قال إني
A'lamu ma la ta'lamun. To tsama bakin nan ya isa. Lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu daga laka, ya daidaita ta, sai ya ce ma mala'iku, to ku yi sujada ga Annabi Adamu ga nan. Sai kuma Allah ta'ala ya ce zai sanya shi ya zama shine halifa Allah a bayan ƙasar Allah. Sai mala'iku suka ce, ah, Allah ya za ka sanya wanda zai zo ya taɓa ya ta kashe-kashe ya ta wane ne, kuma gashi mu ka ce mai mai sujada haka nan kawai. Sai ya ce, a'a, abin da yasa nace ku mai sajada ta girmamawa, na san abin da ba ku sani ba. Saboda wannan da kuke gani na ce ku yi mai sajada, malamin ku ne, ya san wani abu da ba ku sani ba. Kaga kenan ana ma malami ladabi. Sajada da aka ce a yi ma Annabi Adam ba wai a kai goshi kasa ba a yi mai yadda ake ma Allah. A'a, mai a gaida shi gaisuwa ta ladabi, kamar irin wanda ake cewa ku gaida uwayenku, ku gaida malamanku, mace ta duka ta gaida mijinta ko ta duka ta ba mijinta ruwa, ana cewa wai shirka ne. Kaga mutane wanda ba san larabci ba, wai wannan shirka haka ake cewa, wannan ake cewa shirka, ai ba shirka ba ne wannan. To shikenan mala'iku sai suka cewa su ba za su yi sujada ba, su sun yi kowa sani, kuma a zo a ce su yi wannan sujada. Shikenan sai Allah ya ƙyale su. Sai Allah ya kawo abubuwa waɗanda ake amfani da su a cikin rayuwa ta duniya, wanda yake abubuwan nan Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen kowane abu daga cikinsu.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Yawwa, haka nake so ana rabu zan ki taimaka mani. Na'am.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To shikenan Allah ta'ala da ya ga dai mala'iku suna son su nuna su sun yi ƙaryan Annabi Adamu, sun yi ƙarhin shi, don mi za a sa su yi mai sujada? Sai Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa da muke amfani da su na rayuwarmu na yau da gobe. Aka kawo su gaban Annabi Adamu, aka gaya mai wannan abu kaza ne, ga abin da ake da shi. Aka ce wannan akushi ne, akushi ana zuba tuwo ne ciki da miya a ci. Wannan kuma koyawa ce, koshiya ta ice, ka san da ta ice ake yi. Ta ce ita kuma in ka iske abinci cikin akushin nan ka sanya ta maimakon ka sa hannunka ka ci da ita, shine amfaninta. Sunanta koyawa ko koshiya, ana cin abinci ne da ita. Wannan sunan shi akushi, ana zuba abinci cikinsa. Wannan sunan shi moda, ana kwalho ruwa daga cikin randa. Ita kuma wannan randa ce ruwa ake, wannan tulu ne. Komi aka gaya ma Annabi Adamu ga sunan shi kuma ga hikimar shi. To shikenan da Annabi Adamu aka gaya mai wannan a magana, sai aka zo wajen mala'iku domin a nuna masu wannan malamin su ne, dole su yi mai ladabi. Fa aradahu ala mala'ikati, sai kawo waɗannan abubuwan da ya gaya ma Annabi Adamu sunayensu da fa'idarsu da amfaninsu. Sai kawo wajen mala'iku ya ce, an bi uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Ya ku mala'iku, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwan in kun zan masu gaskiya cewa ba halarci wata halitta ba da ta hiku, don mi zan sanya ɗan adam ya zama halifa ta ga ku? To in kuna da hujja ku zo mu da ita cewa lalle ku kun san waɗannan abubuwan.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Shikenan haka ake so in ka ga koko da ta yi ƙarhinka ko waɗanda ya yi ƙarhinka, ka maida su wasa ka huta. Amma ka riƙe zalunci da rashin gaskiya ka ce kawai kai sai ka ga yadda kake so haka za ka gani. Ai da ka riƙe zalunci ka ce sai yadda kake so za ka gani, to ba yiwuwa ka gane shi. Kaga mala'iku da sun riƙe sun ce a'a, su kawai su dai su ne manya, su kawai haka suke so, da kaga har abada da suna nan cikin matsala. To shikenan da suka ga